So ko sha'awa kashi na 15. Marwanatu, tunda na tafi na kasa samun natsuwar zuciya, kullum sai na ɓata lokaci na wajen kiran Ukti kawai dan na zauna na hira da Bibi Zara na ta dariya. Ko a makaranta abokai sun sani sun karance ni, idan suka ga ina dariya ina walwala to da Bibi Zara nake waya, yarinya ƙarama mai shiga rai. Duk abokanai sun canza min suna kawai suka koma kirana da Bibi Zara, kuma ko hira suke in dai ba sunanta suka kira ni ba, bana kula su. Marwanatu, muna da wata al'ada ta Laraba Lebanon, muna iya aurar da yarinya tun tana jaririya idan ta samu wanda take so. Sake share hawaye ya ci gaba da cewa muna da wata 5 a training. Abin ya ishe ni, na kasa jurewa abin da nake ji game da Baby Zara, saboda haka na shirya na bi jirgi na je Najeriya na sanar da Abu cewa ni fa ina son Baby Zara kuma ita nake son na aura. Ba ƙaramin mamaki da daɗi iyayena suka ji ba. Babu ɓata lokaci Abu ya shirya muka juyo Lebanon da shi, ya sanar da Anwar mahaifin Baby Zara. Ya yi murna sosai, aka ce to tunda duka abin na gida ne na bari Zara ta ƙara girma sai a yi mana aure. Na kuwa ƙeƙeshe ƙasa na ce ni sai dai a ɗaura min aure da ita. Haka aka ɗaura aure na da Bibi Zara, tana da shekara 2.5, ina da shekara 19. Ranar na yi hotuna da 'yar yarinyar matata kamar wata babba, haka na rinƙa runguma kayata. Ke rana a ɗaki na ta kwana, na kwana ina kallon ta kwanaki 3 hankali na ya kwanta. Bebi na ta zama ta, na koma makaranta. Sati guda da tafiya aka kira aka sanar da Ukti Ummi ba ta da lafiya tana asibiti. Ashe ƙaddarar mutuwar matata ne da mahaifiyarta. In faɗa min aka yi, Ukti ta shirya suka tafi Naija. Muryarsa ce ta ƙara rauni. Yana kuka ya ci gaba da cewa daren ranar kamar na san wani abu zai faru da ni. Ban iya bacci ba, gashi ina ta kiran wayar su Abu da wayoyin su Ukti har ma da ta kakannina na kasa samu. Ashe a wannan daren ƙaddarar rabuwata da Bibi Zara ta faɗo. Marwanatu, jirgin su ne yayi hatsari a cikin garin Najeriya ya dagargaje. Duk wani mutum da ke cikin jirgin ya mutu, ciki kuwa har da Ukti da Bibi Zara. Har gara ma Ukti su Abu da mijinta sun ga gawarta, amma Bibi Zara ta ƙone ƙurmus. Ban ganta ba Marwanatu. Ta mutu ta bar ni da ciwon zuciya. Ban samu labarin mutuwarta ba sai bayan wata 2. Kullum na je gidansu Bibi Zara, Abu ce min yake suna Najeriya. Da na gaji na shirya na tafi Najeriya, na tarar basa na, haka suka ta yi min yawo da hankali har sai da na gaji. Na je na sa kakana a gaba. Na ce sai ya fito min da matata, ina kuka wannan ya tashi hankalinsu suka fito suka faɗa min gaskiya. Dakatawa ya yi kukansa mai isassa, tana taya shi tana share masa hawaye tana girgiza masa kai. Ya sake rungumo ta ya ce tunda aka faɗa min ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai bayan sati 3. Wai ashe haukacewa ne, sai da aka ɗaura ni akan magunguna sannan na da hayyacina. Amma fa kullum cikin kuka nake da kiran sunan Bibi Zara. Wannan dalilin yasa Abu ya hana ni komawa Lebanon. Na ci gaba da zama a Najeriya. Wallahi Marwanatu ko sigari ban taɓa sha ba iyakar zamana a Lebanon, sai bayan dawowa ta Najeriya da azaba ta yawa, ga ta zuciya ga ta jiki. Wani abokina Mahfuz, bayan Abu ya shige min gaba ya samar min makarantar 'ya'yan manya ta sojoji na fara zuwa. Mahfuz ne ya ga damuwa ta yi min yawa, bana taɓuka abin arziki. So kin san kowane society da irin matsalar su. Mu a al'ada irin tamu ta sojoji shaye-shaye ba wani abu bane. Har gasa ake ta wanda yafi kowa iya shan giya. Marwanatu, tun ina ƙin sha haka Mahfuz ya riƙa nuna min idan na sha za ta rage min damuwa. Haka kuwa aka yi. Ran da na fara shan giya har fati aka yi min, aka nemo zafafan mata aka bani kwalba 2 na shanye. Matan nan suka yi ta shafa ni suna lashe ni. Ni dai ban san me ya faru da ni ba sai bayan kwanaki 2 na farka, wai ashe kwana na 2 a buge. Kuma abin takaici ina farfaɗawa aka danne ni aka sake ɗura min wata. Wai ai maza sai da ruwa. Da ƙyar na ci abinci aka haɗa ni da wata mace. Ban taɓa aikata zina ba sai rana. Bibi Zara nake kiran yarinyar. Har muka gama abin da zamu yi na koma bacci. Tun daga wannan ranar na zama ɗan hannu. Da zarar na ji tunanin Baby Zara zai dame ni sai kawai na sha giya neman kas na nemo wata ta zo ta taya ni rayuwa. Wannan lalacewar tawa da ta yawa ya sa Abu ya nemo min auren Juwairiya 'yar wani abokin kasuwancinsa. Ban so aka yi auren na da ita ba. Juwairiya yarinya ce mai biyayya. In na sha giya na zo na naɗa mata duka. Mata kuwa har gida nake kawo su, kuma har lokacin idan mace na son jin daɗin zama da ni to ta yi min maganan Baby Zara. Da wannan Juwairiya ta samu kaina na fara yi mata abin arziki. Rayuwa muke da Juwairiya ta rashin ‘yanci, ba ta da wani ‘yanci a gidana saboda ba na raga mata ko kwabo. A haka muka ɗauki shekaru guda da ita. A cikin wannan lokacin ne Allah ya azurta mu da samun ƙaruwa. Juwairiya na da ciki, ai kuwa tun hankali na ya dawo kanta.
Na fara bata kulawa, duk wani iskancin na na rage yin shi a gabanta. Abin da na kasa daina shine shan giya, kullum na fita a make nake dawo mata. Abin yana damunta, ta zauna ta yi kuka ta yi min nasiha, idan na yi kamar na daina sai kuma na koma ruwa. Yawan laulayin Juwairiya ya yi yawa, haka ya sa Ummi ta sa aka nemo mata dattijuwar da za ta riƙa taimaka mata. Wannan shine dalilin zuwan Baba Zulai cikin rayuwarmu. Tsohuwa ce mai kirki da sanin ya kamata, amma tana da karambani da kuma abin dariya. Wannan ya sa muka daidaita da ita. Kullum na zo zan tadda ita da Juwairiya suna hira, tana ba ta shawarwari sosai akan haƙuri da halina. Takan ce mata ai ita ta ma gode ma Allah da mijinta ba faƙiri ba ne yake mata wannan iskancin. Wata ga talauci ga wulaƙancin ɗa namiji. Watannin cikin Juwairiya 7. Wata ranar Laraba mun tashi da ita da wani matsanancin ciwon ciki da zazzaɓi. Babu ɓata lokaci muka tafi asibiti, aka duƙufa a kanta ana neman ceto rayuwarta. Likitoci suka ce cikin bai isa haihuwa ba, amma lebo take, saboda haka sai dai a yi mata CS. Haka kuwa aka yi, aka shiga da ita aka yi mata CS, aka ciro mata ɗa namiji. Amma fa an kasa samunsa saboda abin ya tadda ajali. Marwanatu, da kuɗi suna siyan rayuwa da ba zan bari Juwairiya ta mutu ba, amma babu yadda na iya. Ina ji ina gani ta mutu, na yi kuka kamar ni ma zan mutu. Daga ƙarshe dai na dangana, shi ma yaron kwanaki 2 tsakani ya rasu. Allah ya sani mutuwar matana da na ɗana, mikin mutuwar Baby Zara da Ukti ta taso min. Nan fa allura ta tashi, na riƙa hauka ina fasa komi na gidana. Da yake ba mu zaman makoki everlasting, haka na tashi duk wani abu da yake gidana ni ma na ji wa kaina ciwo. Rayuwa ta ƙi min daɗi, duk wani abu da na ƙwallafa rai a kansa ya tafi ya bar ni. Ina cikin wannan mawuyacin yanayin Abu ya zo ya tadda ni duk na yayyanke kaina da glass. Ai ko ya riƙa min faɗa. Da ya fahimci bana cikin hayyacina ya ɗauke ni ya kai ni asibitin ƙwaƙwalwa. Aka saka hoton brain ɗina, suka tabbatar masa da ƙalau nake, kawai damuwa ce ta yi min yawa. Duk da haka sai da na yi sati guda a asibitinmu na sojoji ana kula da ni bayan na murmure, dan ba zan ce na warke ba everlasting, saboda wanda ya ciwo iyakar jikinsa ne yake shan magani ya warke, amma na zuci sai dai a ji sauƙi. Mikin da mutum yake mutuwa da shi everlasting, so dangi ne na mutuwa, ni shaida ne, baya jin rarrashi. Haka na ci gaba da rayuwata ni kaɗai, sai Baba Zulai da take min girki da kula da duk wani abin da ya shafi gidana. Idan damuwa ta yi min yawa na sha giya ta na shi ne ya fi min daɗi everlasting. Mata kuwa Allah ya min farin jinin su, duk wacce na ce ina son mu'amala da ita bani kanta take. Haka ya ƙara tunzura ni na ci gaba da sharholiyata. Na mayar da mace kamar abinci, wacce zan ci da safe daban, ta rana daban, ta dare ma daban. Cikin haka ne Allah ya haɗa ni da ƙaddara ta biyu. Lokacin shekara 2 da rasuwar matata, an tura ni wani training ƙasar China. Mun haɗu da Ra'isa a jirgi, kallon farko da na yi mata na ɗauke kai saboda ta fi ni shahara a iskanci. Ni a farko ma na ɗauka Bayarabiya ce saboda irin shigar da ta yi, ba ta yi kama da ta Hausa Fulani ba, ita da wani guy. Yana ta tsotse ta da matse mata breast a cikin jirgi. Da yake kusan duk mutanen da ke cikin jirgin ba Hausawa ba ne, ya sa babu wanda ya damu. Kawai sai na tashi daga gurin na wa ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin magana, na ce ina son VIP zan yi bacci. Ba wani abu ya sa na tashi ba everlasting, ina da ƙarfin sha'awa, idan na ci gaba da kallon 'yan iska biyun nan hankali na zai iya tashi. Haka kuwa aka yi ba tare da ɓata lokaci ba. Suka bani na shiga na kwanta, ban jima da shiga ba na ji an shigo. Na dubi mai shigowar sai na ga wannan matar ce ta ɗazu. Na kalle ta sosai, kyakkyawa ce, fara gajeruwa. Sai na kawar da kai, ta matso kusa da ni ta zauna ta ce, ko zan iya taimakon ka? Kallonta da sauri ne cike da mamaki, taimako kuma? Mamaki ya cika ta jin na mata magana da Hausa. Murmushi ta yi ta ƙara matsowa jikina ta ce, kana da kyau sosai, ina son mu'amala da namiji irin ka. Ka zama abokina mana a ƙasar China, idan babu damuwa zan taya ka zama. Ina baka gidan daɗi, da ganin ka za ka yi daɗi sosai, sana'ata kenan, amma na ce da iyayena na taho karatu ne. Zuciyata ta buga da sauri, na ji wata tsanar yarinyar, na tsani mace mara aji. Haka kuwa kafin na yi magana sai kawai na ji ta cafki Hajiya Babbana da hannunta tana min murmushi. Na ce kul, ta ce kul kai gaddama guy, ba a min gaddama tunda na kwaɗaita da kai sai ka tara da ni a yau ɗin nan. Hankaɗe ta na yi, na zaro bindiga na saita ta. Na ja ta da baya da sauri ta ce a'a, mai da bindiga kada ka kashe matarka. Miƙewa ta za ta fita, ya cafko ta ya ce ba zan taɓa auren karuwa irin ki ba, sha-sha-sha kawai da bata san mutuncin kanta ba. Maimakon maganar da na yi mata ta ciwo sai kawai na ga ta kama sarƙar wuyana tana karanta abin da aka rubuta. Cikakken sunana ne Marwan Ibrahim Darma. Ta yi murmushi ta buɗe cikin sarƙar sai ga hoton Baby Zara tana yi min murmushi, ɗaya daga cikin hotunan da aka yi mata ranar da aka ɗaura aurena da ita. Murmushi Ra'isa ta yi, ta juyo ta fita bayan ta cilla min wani ɗan ƙaramin card.
Komawa ne na kwanta na ce ballagaza kawai cikin Hausa ta da bata fita normal, da ka ji ka san ba ita ce mother tongue ɗina ba, dole ce ta sa na koya. Sai dare muka sauka, muna sauka motar training school ta zo ta ɗauke ni ta kai ni masauki. Bayan na yi wanka na gyara na kwanta domin na huta, amma na kasa samun sukuni. Kawai sai na miƙe na fita na je na siyo kwalaben giya zafafa da za su caza ni. Tun a hanya na fara sha. A reception muka sake haɗuwa da yarinya cikin fitar hayyaci na ya fito ta aiko ta taho, na ja ta har zuwa ɗaki na. Ranar mun ci uwar sabada sosai kamar abin asiri, haka muka kasance da ita har zuwa lokacin da zan dawo wata 4. Nan fa ta riƙa yi min kuka sai dai na aure ta saboda bata taɓa haɗuwa da namijin da ya iya sarrafa mace kamar ni ba. Everlasting, wallahi ni dai ban san me ya faru ba. Na kasa bijire mata, kawai na ba da kai bori ya hau ba tare da neman izinin iyayena ba. Aka ɗaura aure na da ita a ƙasar China. Muka kamo hanya dawowa Najeriya. Sai da muka yi sati da ita ba su sani ba. Muna ta cin amarcin mu, amma fa haka bai hana ni neman mata na ba saboda Ra'isa raguwa ce, ba ta iya ɗauka na, da na fara pumping nata za ta yi releasing ta banni a tsaye. Zuwan Ummi gurin Baba Zulai ne ya sa ta fahimci ashe na dawo, kuma ta ga Ra'isa nan ta tambaye ta wace ce ita. Buɗe bakinta sai ta ce, "Ki tambayi ɗanki mana, za ki samu ansar da kike so." Daidai lokacin da na sauko daga sama na zo na zauna a ƙasa kamar yadda na saba yi wa Ummi, na ɗaura kaina a cinyarta. Ta shafa kaina ta ce, "Bunayya, wace ce wannan?" Ɗagowa na yi na kalli Ra'isa na ce, "Sorry Ummi, na manta ban faɗa miki ba, aure na yi a China, matata ce." Miƙewa Ummi ta yi tana salati ta ce, "Aure Bunayya? Amma har ka iya aure baka faɗa mana ba, wannan wani irin aure ne mara albarkar iyaye?" Saurin ɗaga mata hannu Ra'isa ta yi ta ce, "A'a, kin ga Hajiya, kada ki yi wa auren mu baki ya lalace. Ɗa ne kin haifa na aura, saboda haka a bar ni da kayana sai yadda na yi da shi." Girgiza kai Ummi ta yi ta kalli ta ce, "Ka fara gani kenan Bunayya, ba zan maka baki ba, amma wannan matan ka auro wa kanka jaraba, kuma ba komi ba ne, haƙƙin matarka ta biyu ne Juwairiya. Ina maka fatan alkhairi." Ficiya Ummi ta yi daga gidana ta bar ni sunkuye da sassanyen jiki. Ra'isa ta ce, "Eh, na dai ji, ɗa ne dai kin haifan min na aura, yanzu ni ke da shi ba ke ba." Riƙo ne ta ce, "Kamar ta da waɗannan 'yan bani na iya masu son ɓata sunnar ma'aiki, ni zan maka komi." Har cikin raina na ji ciwon abin da Ra'isa ta yi wa mahaifiyata, amma na kasa nuna mata. Yaƙe kawai na riƙa mata. Haka muka ci gaba da rayuwa, da ran Ra'isa ya ɓaci gwara na kowa ya ɓaci, amma haka fa baya hana ni idan ta yi min na naɗa mata duka. Idan kuwa har kika ji haka to tsakanina da ita ne, saboda haka Allah ya yi ni bana ɗaukar raini tsakaninta da iyayena kuwa ko oho. Wannan dalilin yasa na raba gari da iyayena saboda ita, musamman Ummi da ko kaɗan bata ƙaunar Ra'isa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yanda ake so ba haka ake samu ba. Everlasting, shekarar mu 9 kenan da Ra'isa ba mu taɓa haihuwa ba. Abin da ya fara ba mu matsala kenan har muka fara tunanin mafita. Kwatsam sai Allah ya kai ni gidan marayunku. Na san a lokacin baki gani ba, amma ni na ganki. Tunda na ganki na kasa samun natsuwa. Zuciyata kullum tunanin ki nake. Nakan ji irin ciwon da nake ji idan na tuna da Baby Zara. Ban yadda ina son ki ba sai ran da nake faɗa Ra'isa cewa ina son zan yi aure. Na zo mata a baibai na faɗa mata cewa zan aure ki a matsayin auren sirri. Za mu ɓoye ki har zuwa lokacin da za ki haihu mu karɓi ɗanmu, ke kuma na sake ki. Wallahi da farko na yi tunanin ke ɗin ba kowa ba ce zan iya yin haka. Amma bayan na san ki kin sani, na san wace ce ke, da kaina na ƙaryata kaina. Na ba wa kaina amsar da ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba Everlasting. Ki yadda da ni, Allah ya jarabce ni da ƙaunarki, ki min alƙawari iya wuya ba za ki guje ni ba kuma za ki bani haɗin kai.